Komi namu ruwa ya ɗauke, ba mu da komi, ruwa ya kwashe mana komi game da kayan aiki, game da komi na rayuwa. Babu abin da ruwa ya bar mana, ba mu fita da komi ba. Haka dai muke lallaba rayuwar mu muna zama. Gaskiya mu dai na bangaren gwamnati ba mu samu komi ba, ba mu samu ba, don lokacin ko da aka yi ba ma nan. Mun je Bakassi, Bakassi ma da muka je ba mu samu ba. An gama rabawa muka je, ba mu samu ba. Shi ma kwanan mu 2 muna nan bakin gada, ba hanyar da za mu fita mu je mu samu ko mu samu halin mu shiga can din, ba mu samu ba. To ba mu samu komi dai daga bangaren gwamnati ba gaskiya har zuwa yanzu.
Nan ina tsakiyar unguwar Galtimari kenan, wani yanki da ke unguwar Fori, ɗaya daga cikin unguwannin da ambaliya ya shafa kuma ya tafka musu barna. Mazauna wannan unguwa dai sun shaida wa DCL Hausa irin yadda suke fama da rayuwa tare da matsatsi da suke ciki ba tare da samun wani tallafi daga gwamnati ba. Fatan su dai a nan shine gwamnati ta kawo musu tallafi, ta kawo musu ɗauki domin su tsinci abin da suka rasa a rayuwarsu.
Mu ba abin da in aka tallafa mana ba zai yi amfani a wajen mu ba, ko ba haka ba? Saboda ta fannin komi ba mu da shi. Duk abin da aka tallafa mana muna godiya game da shi, saboda ba abin da muke da shi.
Jama'a da dama anguwan nan muke ba wanda ya samu. Akwai wanda list da mun rubuta kudin tallafin ruwa wanda za a ba mutane. Muka je muka yi complain Bulama, ba mu samu ba. Mun ga mishi, Bulama ya ce to zai bi gindi wannan abun. Ya bi bai bi ba, shi da Allah samu, ba mu sani ba. Amma mu dai ba wanda ya kawo ya ba mu tallafin ko naira. Ya da kawai shi Allah ne ya rike mu. Muna sha wahala, ga cikin cikin nan muke ciki. Ya shi na ina da mata, yara 10, mata na da yara na duk muna nan muna kwanciya. Dadi ba dadi sai Allah. Su ba mu izini mu gina gidajenmu mu zanna, ba abin da za su yi mana. Fisabilillahi, ba wani gwamnatin da a Borno ya zo ya ce mana ga wannan tallafi. Kayakinmu, dukiya mu da ruwa ya tafi da shi. Wallahi ko naira ba wanda ya bamu. Kuma an hana mu gini, kuma ba su zo ba su yi mana tallafi ko akan abinci ko wani abun kwanciya ko taburma ko sange ko wani abu ba mu ba.
Duk da samun tallafi da kuɗaɗe da kayayyaki da ma nau'in kayayyakin abinci da biliyoyin naira da aka tallafa wa al'umman jihar Borno bisa wannan ibtila'i ta ambaliyar ruwa sakamakon ɓallewar Alau Dam a Maiduguri shekarar da ta gabata, na kokawa cewa har yanzu ba su ga komai a ƙasa ba. Ɗaruruwan mutane sun rasa muhallinsu, tarin dukiyoyi, sa'annan wasu da dama kuma sun rasa rayukansu, inda unguwanni irin su Bulabulin, Gwange, Fori, Muna suka fi fuskantar asara. Masu lura da al'amuran yau da kullum irin su Adamu Dan Borno ke cewa har yanzu sun zuba ido su ga yadda gwamnatin jihar Borno za ta bullo wa lamarin.
Yau a ce kusan kashi biyu na wa'inda ma aka yi kai, gaskiya an ka faɗa ma ba ƙarya kai ba, domin akwai anguwannin da sama da mutum 5,000 a irin namu kiyasin da muka yi ma wanda ba samu wannan kuɗin ba. To abin me ya faru? Ita gwamnati babu transparency, ba ta fita tana gaya mutane me ake ciki ma, balle mutane su rika samun wani dan natsuwa ko kwanciyar rai. Har yanzu akwai mutanen da bayan gida din nan ba su da shi, ballantana ɗakin kwanciya. Guri ya rushe, duk zafin nan wani kwano ya buga, ruwan sama da aka yi a kansu ya kare. Wani kai abin in ka gani wallahi abin tausayi, abin al'ajabi, abin takaici, sai ka rasa abin a ina ya tsaya. A gida ɗaya ma an samu taimako wajen naira biliyan kusan 5 a gidan Aminu Dantata, tsakanin abin da ya faru tsakanin irin Dangote, shi Alai Aminu Dantata da 'ya'yansa mata matuko. Amma a ce wai wannan abin an zo an yi shi, har yanzu a ce wa'yansu ba su samu haƙoƙinsu ba, gaskiya abin kunya ne mana, fi sabilillahi. Ai baka ma san da me ya kamata ma ka kira abin ba. Kuma muna jiran gwamnati har yau mu ji menene matsayarsu akan abin. Shin akwai wani tanadi ne da suke wa al'umman nan? A'a, wannan abin ya kare ne, sun kasa fitowa su zo su faɗa. Shikenan, gwamnati ba transparency, mutane suna tafiya a makance. Gaskiya wannan abin bai daidai ba. A ce jiha kamar Borno wannan annoba da ta faru, a ce har yanzu ba za a iya ce ma ga iya a inda aka tsaya ba. Haba da Allah, wani irin gwamnati muke ciki ne?
Sai dai duk da yunkurin ji ta bakin gwamnati ta hannun hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Borno, wato SEMA, hakan bai samu ba.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.